أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi 25 ga watan Ramadan, watan tara, hijiran ma'aiki yau shekara 1444, wanda ya daidai da a 16 ga watan 4 April kenan, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka sani, a cikin wannan masallaci mai albarka na headquarter ta FOMWAN a nan Utako, garin Abuja, muna kawo muku wannan tafsiri a cikin wannan wata mai albarka. Fatar Allah ya muna jagora, Allah shi ƙara fahimtar da mu, ya ba mu iko da aiki da abin da muka fahimta da shi. A jiya mun ji a ci gaba na ƙissar Annabi Musa da babban ɗagutun nan Fir'auna. Irin dai a ƙarshe yadda gaskiya ta yi halinta. Allah ya taimaki annabin shi da mutanen shi, ya halaka kafirai marasa gaskiya, fasikai kamar da Allah ya kira su, ya taimaki addinin shi. Har yanzu dai a magana ce ta Annabi Musa da kuma sauran annabawa. Magana ba ta ƙare ba, saboda wannan kamar da muka ambata, wannan sura ta zo da ƙisoshi daban-daban, Suratul Qasas. Don haka za mu ci gaba da ikon Allah a wannan sura. Tafaddala shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
A kulle ƙofofin. To, ba su haka nan.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ce, wala qad ataina Musa kitaba, haƙiƙa mun ba Musa littafi, shine at-taura, min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan mun halaka ƙarnoni na farko, bayan mun halaka ƙarnoni na farko, mutanen da suke farko-farko na annabawa. Wannan a wa'inda Allah halaka su ne al'ummomin annabawa daban-daban, kamar irin Annabi Nuhu alaihi salam da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lutu da sauransu, waɗanda suka ƙareta manzannin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun ba Musa wannan attaura basaira linnasi, don ta zama abin haskakawa wadda suke karantawa su samu haske na shari'a.
A ga addininsu da harkokinsu na yau da kullum, sannan kuma wadda za ta taimake su su iya bambantawa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan Attaura wadda Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam. Malamai sun ce bayan Alƙur'ani, duka littattafan da suka yi saura waɗanda Allah ya ba annabawa, babu kamar Attaura bayan Alƙur'ani. Attaura ita ce in terms of a waton haɗe hukunce-hukunce da sauran karantarsuwa, Attaura duka tafi sauransu. To Allah ya ba annabin shi wannan littafi a mai girma. Allah ya ce wa hudan, bayan zaman shi mai haskaka ma mutane, shiriya ne kuma, wa rahmatun, rahama ce, la'allahum yatadhakkarun, ko cewa su za su yi tuntuni su gane hayya Allah maɗaukakin sarki. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan labaruka da aka labarta maka na dukkan annabawan nan, tun daga Annabi Nuhu har zuwa ga Annabi Shu'aibu, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Saleh, ya Rasulallah, wa ma kunta bi janibil garbiyyi, ba ka nan a lokacin a waton ɓangare na yamma inda dutsen nan yake Ɗuru Saina, inda Allah ya yi magana da Annabi Musa. Ba ka wurin. Ma'ana, baka shaida wannan magana ba, baka shaida wannan waƙe da ta faru ba, mu muka gaya maka. Don haka kun ga wannan raddi ne ga masu cewa annabi a shi ya ƙirƙire shi. Wa ma kunta idh qadayna ila Musa al-amra, lokacin da muka hukunta al'amari ga Annabi Musa, lokacin da muka bashi annabta, baka wurin ya Rasulallah, baka shaidi wannan ba. Lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa, inni ana Allahu fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Lokacin da Allah kira shi aka bashi annabci, baka tare, baka wurin. Wa ma kunta min shahidin, sannan baka kasance a cikin waɗanda suke halarce ba. Don haka wannan al'amari al'amarin gaibi ne gare ka, al'amarin gaibi ne wanda alimul gaibi ya gaya maka, kuma aka karanta maka shi a cikin Alƙur'ani don ya zama ibratun ga mutanenka da kuma duk al'ummomin da za su zo a daga baya. Na'am.
ولكنا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك، ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك، من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana ya ce, walakin an sha'ana ƙurunan. Bayan wannan abin an mutane sun gyaru tsakanin wannan annabi da wannan annabi. Lokacin da aka halaka mutane tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Idris, sai zama akwai lokaci mai tsawo. Tsakanin shi da su Annabi Saleh Da Annabi Hudu akwai lokaci mai tsawo. Haka Annabi Musa, Annabi Shu'aib, duka shine Allah ya ce bayan mutane ai ma'ana sun shirya, sun gani shirya Allah, kamar da Bani Isra'ila aka halaka Fir'auna, ya zama yanzu kowa yana bi ga Allah, saboda ya san Allah duk wanda bai bi shi ba yana halaka shi. Allah ya ce an sha'ana qurunan, sai muka farar da ƙarnoni, shekaru aru aru, fatatawala alaihimul umur, sai tafiya ta yi tafiya. Da tafiya ta yi tafiya sai suka canza. Dama lokaci yana ta tafiya, yana ta tafiya, ko da mutane ana abin nan, kanan nasu ummatan wahida, ai da duk ana akan addini guda, sai mutane suka canza, sannan aka aiko musu manzanni. Don haka kai ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al'ummomin da suke kafin al'ummar da ka samu ai shiryayyu ne, suna kan addinin ƙwarai. Ka ma zo ka ɗan samu saura-sauran abin da ba su canza ba, da wanda kuma suka canza suka cuɗanya shi da bidi'o'i da shirka, kamar irin issue na hajji. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami har zuwa lokacin shi ana hajji, amma yadda ake hajji haka nan Allah, haka nan Annabi Ibrahim ya bar hajji, haka nan sauran annabawa suka yi hajji, ba haka ba ne. Don haka mutane jama'a suna da saurin mantuwa, suna da saurin canzawa, kuma ba mamaki shaiɗan yana cikin a wanda ke yi musu, muna ji ko? Shaiɗan yana cikin wanda ke musu a ɓanna. Shaiɗan shi ke shiga yana bi, yana bi, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yanzu wannan ya ishe ka ƙaramin misali jama'a. Tsakaninmu da Sheikh Usman ibn Fodio shekara 200 ne da 'yan kaifa, amma abin da ya yi faɗa da shi shekara 200 ɗin da suka wuce, da yawa wasu abubuwa sun dawo fa. Sheikh Usman ya yi faɗa da shirka, ya yi faɗa da bid'a. Wai kada ka ɗauka Sheikh Usman ya zo ne ya yi faɗa wai da haifafun kafirai. A'a, musulmi, haifafun musulmi, sai dai waɗanda suke bautan magiro da masu tsafi da masu bugun ƙasa da 'yan bid'a, su ne Sheikh Usman ya faɗa da su. Amma yanzu ba a yi shekara 500 ba kamar da ake samu tsakanin annabi da annabi. Yanzu kamar tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa akwai kusan shekara 600. Shekara 600. Muna ji ko? To kaga babu mamaki dan an canza. To yanzu dai gashi Sheikh Usman ibn Fodio bai yi shekara 300 a ƙasa ba, sai gashi mutane abin da Sheikh Usman ibn Fodio ya bari shine ya sake dawa. Kiran wani in mutum ya tafi neman taimako istigasa in zai faɗi, Sheikh Usman ya yi faɗa da wannan, ba a duka ma kowa, ba a kiran wani sai Allah. In zaka abin nan kada ka ce wane. Sai gashi bayan ta Sheikh Usman sai ya zama mutane in za su haɗu a ce Sheikh Usman, idza sta'anta fasta'in billah wa idza wa in da'auta fad'u Allah. In zaka roƙi Allah, in zaka roƙo ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Sai gashi mutane suna kiran Shehu ɗin da kanshi wanda ya faɗa kan wannan abin fa. Shehu Usman ya yi magana akan zuwa a roƙi a makabarta, a riƙa roƙon ƙabarruka. Sai gashi a gidan Shehu, a ƙabarin Shehu, mutane suna zagaye ƙabarin Shehu. In ma ba dan an samu an yi kariya ba, an hana musu, da sun ci gaba da ɗawafi ɗin shi. Ma sai ga mutum ya shiga wajen kabarin Shehu ya zo yana addu'a, yana roƙo. Wannan ba wai labari ne aka bani, ni ɗan Sokoto ne. Tsakaninmu da gidan Shehu Usmanu ban yi zaton akwai kilomita 2 ba.
Tsakanin gidanmu da gidan Shehu Usman. Haka kaga wani ko ya je ya ce ba gaskiya ba ne, mu tun muna yara mun tashi mun ga abin. Kakanmu tana zuwa da mu wani abubuwa. Duk bidiyoyin sun dawo. Allah ji kanta da rahama. Eh? Hubbare. Don haka ka san yanzu in wani ganin mu a lasfika zai ce ƙarya ne, zai ce abin nan. To mu ganau muke, mu 'yan gidan ne. To don haka kaga ma'ana abin da su waɗannan suka yi faɗa da shi, bid'ar ta dawo, ba a koje ko ina ba. To shine Allah yake nufi, fatatawala alaihimul umur, sai shekaru su tafi, sai mutane su zo su canza. Yanzu kai kana zaton irin yadda anka, in ba ɗan adam da yake da mantuwa ba, irin yadda aka wa Fir'auna da mutanen shi, yanzu kai ko an ce ma wani zai ɗagawa, kai za ka yi tunanin haka? Irin yadda an ka ɗauki mutanen Annabi Ludu, faja'alnaha aliyaha safila, an ka yi jirkitan masa, kai ko an ce ma za a samu wani mai aiki irin aikin mutanen Annabi Ludu, za ka yadda? Irin yadda an ka yi ruwan tufa da aka halaka mutanen Annabi Nuhu da ba su bi shi ba, kai ko an ce ma akwai wani wanda zai sassaƙa gunki ya bauta mashi, kai za ka yadda? Kai ko da an ce ma za a samu duniya masu girman kai suna jijji da kai, irin yadda aka halaka mutanen Samudawa da Adawa, kai za ka yadda? Kai inda baka gani ba ana tauye ma'auni, irin yadda aka wa mutanen Annabi Shu'aibu, aka tura mala'iki ya tsorata su, ya yi musu tsawa, sun ka huɗu suka kwaɗi cikin gidajensu, gurfani suka mutu, gawawwaki. Ai an ce ma wani zai tauye ma'auni, zaka yadda? To duk wannan abubuwan lokaci ne ɗauka, kuma ana karantawa, kakanni suna gaya musu, sun karanta a cikin littafansu, amma still dai maganar dai tana nan, kuma sai su sake laifin da aka halaka wancan al'ummomin da shi. Allah ya maɗaukakin sarki ya ci gaba domin ya ƙara shaida ma masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙirƙira wannan daga wajen shi. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana. Sannan ya Rasulullah, baka a nan wajen Dur, dutsen Dur, wajen da Allah ya kira Annabi Musa. Sannan kai ba mazauni Madiyana ne ba. Can ƙasan Madiyana inda Annabi Musa je shekara 10 yana kiyo da shi da surukin shi, yana wa surukin shi kiyo, ba mazaunin can kake ba. Wa ma kunta fi sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina, kana karanta musu ayoyin, walakin na mursilin, sai dai mu masu aiko manzanni ne, mun aiko maka ne da saƙo wannan, ka san abubuwan da aka yi shekara ɗaruruwa, shekara wajen 1000. Sai gashi Allah ya kawo muna yanzu muna ji kamar jiya jiya aka yi wannan. A idanunmu ma muna sawwara abin kamar gashi nan ma muna gani. Wa ma kunta bi janibi turi, ya Rasulullah, ba kasance a gefen wannan Turi Saina ɗin ba. Izna daina, lokacin da muka kira Allah, Allah madaukakin sarki ya ce an ya Musa, Allah kira ce ya Musa, walakin rahmatan min rabbika, rahama ce daga Ubangijinka ya aiko maka da wahayi, ya bayyana maka wannan abin da waɗannan Ahlul kitabi ba su sani ba ma kafi su sani, abin da suka sani kafi su sani, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba duka Allah ya aiko maka. To rahama ce daga Ubangijinka, litunzira qauman, don kawa mutane ma abin nan gargaɗi, ma atahum min nadhirin, wanda nan malamai sun yi magana da tsakanin abin da ake nihi da ma atahum min nadhir, shin waɗanda a mai annabi bai zo musu ba, ko kuma abin da ya zo musu, nafiya ce wannan ko ta sila ce? To nan da yawa malaman tafsiri sun ta akan cewa ma atahum min nadhir, wanda ba su da annabi bayan an yi shekaru tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa shekara 600. Duk cikin wannan shekara 600 wasu da yawa sun manta, a kwana a kwana a tashi, wa'annan na mutuwa, wa'annan na tasowa. To don haka yanzu Ka yi musu gargaɗi wanda mai gargaɗi bai zo musu ba min qablika, kafin ka, la'allahum yatadhakkaruna, ko cewa za su yi tuntuni su gano abin da ya faru da wayancan al'umma zai iya faruwa gare su. Sai Allah ya ce mi?
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ba dai dan musiba ta same su ba, ya zama wannan shekarun da aka yi shekara wajen 600 ala fataratin minar rusul babu annabawa, musiba ta same su bima qaddamat aidihin, na abin da suka gabatar. Idan musiba ta zo ta same su na ayyuka da suka aikatawa irin nau'in al'ummomin da aka halaka, yanzu za su ce to ai mu Allah ba mu san wannan ba daidai ba ne, inna wajadna aba ana, mun samu iyayenmu haka suke yi, don haka mun ɗauki wannan shine addini. To ba dan kada su ce haka ba, su ce fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasula, ai Allah inda ka aiko muna manzo, in ka aiko manzo fa nattabi'a ayatika, ai da mun bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, sai mu kasance cikin mu'minai. Da Allah bai aiko da manzo ba, bai aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da haka za su ce idan Allah ya tambaye mutanen annabi da waɗanda suka zo lokacin shi da wanda suka zo bayan lokacin shi, za su ce ai su ba su san wani shari'a ba. Wannan aya kamar yankan hanzari ne ta duk wani wanda zai ce an azabtar da shi ƙila bai san gaskiya ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ba mu kasance muna azabtar da mutane ba, muna riƙon su da laifi, sai mun aiko musu da manzo. Sai mun aiko musu da manzo. To yanzu Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wani hanzari nasu ya ƙare. Magana cewa Allah bai aiko da manzo ba, babu ta. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma annabin ƙarshe wanda risala ce, saƙon shi, manzancin shi saƙo ne ga duk duniya gaba ɗaya. Ba irin sauran annabawa ba ne wanda ake yanko aka aiko su ga wani ɗan yanki kaɗan. A'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ga duniya baki ɗaya. Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk da cewa gaskiya ta zo musu, falamma ja'ahumul haqqu, lokacin da gaskiya ta zo musu min indina, daga wajenmu, Allah ya aiko manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai suka ce laula utiya misla ma utiya Musa. Ai in dai ma annabin ƙwarai kake, ai a ba abin da aka ba Annabi Musa kai ma a baka shi. Ya zo da sanda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a bashi sanda irin ta Annabi Musa, sannan a bashi abin nan na hannu, in ya sa abin nan cikin aljihun shi ya zama ya hito da haske. Wato wai duk mu'ujizar da aka ba Annabi Musa shi ma annabi a bashi ta. Ku diba fanɗara. Sun karanta sun san cewa kowane annabi da irin mu'ujizojin da Allah yake aiko mashi daban da wani.
Annabi Musa an ba shi tisa ayatin, ayoyi tara, cikinsu shine sanda da hannu da abin nan addafa da kwaɗi. Lokacin da suka saba ma Annabi Musa, Allah ya yi musu ruwan kwaɗi, ko ina kwaɗi ne. Suka ce, ya Allah, Musa ka roƙi Allah, in Allah ya kuranye mana abin nan za mu tuba. Suka Allah ya kuranye musu, aka jaye musu kwaɗi, ko ina kwaɗi fa cikin abin nan. Ruwa ma in za ka sha sai dai ka sha da kwaɗo. In za ka kwanta sai dai bacci ya dame ka, babu yadda za ka yi, kwaɗo ina hamutanka kwaɗo, idonka kwaɗo, hancinka kwaɗo. Allah ya jaye musu, suka ƙi abin nan. Kun san ko waye wai? Kun san ko su waye ne aka haka? Mutanen nan fa da Allah ya tsira ta suwa hadar hannun Fir'auna. Aka jaye musu kwaɗi suka ƙi, Allah ya aiko musu da kwarkwata. Ko ina mutum abin nan kullum cikin susa a mutu yake abin nan. Kwarkwata, ƙiya, ina ko ina susa. Suka roƙi Annabi Musa, in Allah jaye musu za su yi imani. Lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Za mu yi imani da kai, sannan za mu bar banu Isra'ila su yi imani da kai. Su wannan manyan manyan nasu ke cewa haka. Allah aiko musu da jini, duk ruwansu sun ka juya suka koma jini. Sai dai ka sha haka nan don kar kishi ya kashe ka. Su bani Isra'ila fa. Ku duba yadda Annabi Musa ya fama da su a cikin Suratul Baqara. Da wani ya kashe wani, Allah suka ce, ya Musa, ka roƙi Allah ya bayyana muna wa kashe wannan saniya. Ai shine aka kawo cikin Suratul Baqara ko? Annabi Musa ce Allah ya ce ku je ku yanka saniya. Da sun je sun yanka saniya nan ya ishe su. Sai suka ce mu muna so a ƙara muna bayani wace irin saniya ce.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Masha Allah, to kun ga nan da suka ce mahiya, aka ce musu gata, suka ce to a gaya a haɗa musu kala ɗinsu, inda sun tahi da baƙar saniya da ja da wata iri, duk kalar da saniya aka ce kawai su yanka ko? Suka ce sai an haɗa musu kalarta, amma da an haɗa musu kalarta aka ce musu fatse-fatse ce, duk wanda ya gane ta zai abin nan. Sun je sun yanka, kuma wace tambaya suka sake yi?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Suka ce har yanzu mu ba mu gane ba, a dai ƙara yin bayani. Wadda ta ce musu an kai abin nan fa, a gaya musu wace iri ce, a gaya musu su ƙarama ce za su yanka ko babba, budurwa ce ta taɓa haihuwa ba ko ta taɓa haihuwa, suna so abin nan. Amma inda Allah ya cece su, sun ce insha Allahu la muhtadun, in Allah ya so za mu shirya. Wallahi an malaman tafsiri suka ce, a Ibn Abbas ya ce wallahi da ba su ce insha Allahu ba za a kafa zana musu. Suna ta tambaya, dama Allah ya ce la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunzal Qur'an tubda lakum afa Allahu amma salaf. Kakka kama gaya maka ansa ka ce me, ba a son yawan tambaya da bata da amfani. To da an kai gaya musu haka sai suka ce dai har yanzu dai su a ƙara gaya musu wannan tana da ta shige musu cikin duhu. Sai Allah ce musu mi?
قال إنه يقول إنها بقرة. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To nan kaga aka gaya musu, to yanzu dai ku tahi ku samo wadda ba yarinya ba kuma ba tsohuwa ba, wadda take tsaka-tsakiya. Kun ga wa'annan abubuwan da suka ta yi, mutanen Bani Isra'ila ba ƙananan mutane ba ne wajen wahal da annabawa.
Ta shi ne kake ganin Bayahude da kake gani sai Allah. Sun wahal da Annabi Musa, sun wahal da annabawa da yawa. Dan shi ne lokacin da aka ba Annabi Muhammad da ya sauko wajen sama, ya sauko wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce, "Me aka baka saƙo?" Ya ce, "Sallah 50 aka bani da sahe da marece." Annabi Musa ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Koma ka roƙi sauƙi wajen Ubangijinka. Wallahi ni na yi fama da Banu Isra'ila, na san ko suwaye mutane, wallahi ba su iya." Ya koma wajen Allah, aka sarayar da sallah 5. Ya sake saukowa, Annabi Musa tambaye shi, ce an rage min, ya tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce an rage min sallah 5. Ya ce koma, wallahi ba su iya sallah 45. Ya koma 40, ya koma 35. Kai sai da aka kai saura sallah 5 ɗinnan da kuke gani, Annabi Musa ya ce, "Wallahi na zama da Bani Isra'ila, na san kowaye mutane, ba su iyawa. Koma ka ce a rage maka sallar nan 5." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wallahi na koma wajen Ubangiji na, ina ta abin nan har na ji kunya, ba na iya koma, ina jin kunya." Yana faɗin haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wannan ta cika, sallah 5 za a riƙa yi, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Kuma duk wanda ya ta yana da ladar wannan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana da ladar wanda ya sallah 50. Kun gani? Yanzu dai in kai sallah guda ɗaya daidai yake da kai sallah 10. Kuma duk da haka magana Annabi Musa ne. Muna yin sallolin nan cikin lokacinsu? Da yawan wani sallah azahar da la'asar yake haɗewa mai fama, wani kan baya mayi, wani sallah asuba sai rana ta fito, sallah isha'i sai ya gama yawace yawacen shi, ya zo jiki ya niƙe mashi, ya gaji, bacci ya cika idon shi, ya zo kawai ya buga abin nan arwallah, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, sai ya jawo bargo kawai abin nan, wai sallah. To don haka mun ji wa'annan Allah ya ce to lokacin da suka ce wai da an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin abin da anka bashi, ai ganewa ne abu sai ba mu'ujizar da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi da yake da irinta. Mu'jiza alqur'ani, wallahi duk mu'jizojin nan da kuke gani babu wadda ta kai mu'jiza alqur'ani. Mu'jiza alqur'ani Allah ɗaya ya san abin da yake tattare da alqur'ani, magana Allah ce fa. In ka karanta alqur'ani lada abin nan harafi guda kana da lada 10, a riɓan yama 700, daga nan yadda Allah ya so, wallahu yudaifu liman yasha. Alqur'anin nan shari'a ne, alqur'anin nan yana bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, alqur'anin nan zikiri ne, alqur'anin nan abin nan ne farin ciki ne. Kun gani? Ba wata mu'ujiza da ta kai da an ka ba wani annabi wanda ta kai mu'ujiza alqur'ani. Alqur'anin nan shine mai ceto. Ranar alkiyama zai zo ya ceci mutane. Yanzu sandar Annabi Musa tana za ta cece su? Ai an gama da ita tun duniya, ko ba haka ba? Sandar da kuke cewa, amma alƙur'anin nan zai zo shi ma yana cikin masu ceto gobe alƙiyama. Iqra'ul qur'ana fa innahu sayati shafi'an li ahli, zai zo mai ceto ga masu shi. Alƙur'ani kenan. Amma Allah ya gaya mana cewa sanda Annabi Musa za ta cece su? Alƙur'ani duk wanda ya hardace shi, kuma ba wai kawai ya cece ka ba, in ka hardace Ƙur'ani za a kai kana da malasan a ce ka kawo wasu cikin family ɗinka saboda daraja Alƙur'ani ka cece su. Haske ne Alƙur'ani. Akwai wasu surori irin Suratul Baqara da Ali Imrana tsaye suke yi, in ka hardace su ganin sai sun yi ƙoƙari wanda ya hardace su sun sashi aljanna. Suna jayayya na cewa lalle ya hardace mu ya Ubangiji, muna neman ceto a bari mu shigar da shi aljanna.
Sanda Annabi Musa ta kai wannan? Ba ta kai wannan ba. Suratul Mulki, in mutum ya hardace ta, Allah na tsare shi, ana ce mata almani'a, wadda Allah na tsare shi daga azabar kabari. Sanda Annabi Musa, in mutum bai abin da tana tsare ka daga azabar kabari. Kun gani? Mahardata Alƙur'ani a cikin aljanna su ne manya. Ana cewa iqra wa taraqqa fa inna akhir manzilatika fi akhir ayatin qara'ataha, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Daidai gwargwadon abin da ka har da shi Alƙur'ani shine daidai tafiyan ka tsololuwa a gidan aljanna. Kun gani? Don haka mu'ujizojin duk da aka ba annabawa, wallahi babu wanda ya kai daraja Alƙur'ani. To don haka, don me suke cewa wai sai an ba wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin mu'jiza Annabi Musa? Su dai fandara ce. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl? Shin su ma waɗanda aka ba sanda Annabi Musa sun yi imani da ita? Fir'auna ɗin da aka aiko dan mu'jiza ya imani da sandan? Bai yi ba. Abinda suka ce, ƙalu sihiran, cewa sun kai mutane biyu ne masu sihiri, Annabi Musa da ɗan uwan shi Haruna. Tazahara, da suka bayyana a garin Misra. Wa qalu inna bi kullin kafirun. Su ɗan Misra, su mutane Fir'auna, mutane suka ce da Annabi Musa da Annabi Haruna, mu duk mun kafirce musu, ba za mu imani da su ba. Ko ku da an kawo sandan nan, yadda kuka kafirce ma Alƙur'anin nan, haka za ku kafirce ma sanda Annabi Musa. Ƙarya kuke yi. Abin gani na da ake cewa wai an ce da makahu ga ido, ya ce ban su, wari suke. To ko sanda aka aiko musu, wallahi sai sun, ko annabi ya zo da sanda, kai ma suna iya cewa ai wanga ba bakon abu ba ne, mun saba ganin shi, Annabi Musa. Kun gani? To don haka Allah shi ya san inda yake, Allah ya alamu haisu ya ja'alu risalata. Allah shi ya san inda yake aza manzancin shi da kuma yadda yake aza manzancin shi. Sai Allah ya ce me?
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Na'am.
فإن لم تستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce tun da dai ba su yi imani da wannan mu'jiza ta Alƙur'ani ba, suna ganin kai mai sihiri ne, kamar da an ka ce ma Annabi Musa, shi ma an ce mai sihiri ne ko? To shi ma annabi an ce mashi mai sihiri. Abinda ma ba a gaya ma Annabi Musa ba na cewa mawaƙi, to an ce maka mawaƙi. To in sun ce wannan Alƙur'ani ba daga wajen Allah ne ba, ƙul, ka ce musu ya Rasulallah, fa'atu bi kitabin min indillahi, ku ku zo da wani littafi daga wajen Allah din. Huwa ahada, wanda ya fi wannan shari'a, wanda ya zo da shari'a wadda ta fi wannan, dan in dai ba wajen Allah ba ne, to in kun ka zo da Ƙur'ani daga wajen Allah, lalle zai fi wannan dacewa, zai fi wannan nuna shari'a. Huwa ahada minhuma attabi'u, duk wanda ya fi kyau ya zama tsakanin naku da kuke da shi da wanda nake da shi, wanda ya fi shari'a da tsari da hikima da karanta suwa ta ƙwarai da abubuwan sanin ilmul gaibi, ko kowane ne ka faɗa musu su zo da shi. Wannan an ce Allah maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi da shi haka min babi gajiyar da su, ta'jiz, ba za su iya ba. Ai Allah maɗaukakin sarki ba ya ce su zo da Alƙur'ani ba? To akwai inda aka ce su zo koda da sura 10.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Min misli. Masha Allah. Don haka kun ce dai annabi ya ƙirƙiri wannan alƙur'ani. To ku zo da ayoyi 10, da surori 10. Kuma kun san kowane surori aka ce musu? Ƙananan surori fa. Irin su ƙul huwallahu, irin su iza ja'a, irin su inna a'tayna, irin su wal asari, guda 10. Sannan ku taimaki junanku, ya taimaki junanku, saboda kuna kurin ku Larabawa ne, haifaffun Larabawa. To ku je ku nemi taimaki, ba shi annabi kuna cewa shi kaɗai ya ƙirƙiri wannan ba? To duk gaba ɗai Larabawan da suke lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, masu hikimominsu da mawaƙansu da kowa, a taru a kawo sura 10, tunda Allah ya ce ku kawo kwatankwacin alƙur'ani sun kasa. To ku zo da sura 10 kuma ko su ƙanana suka kasa. Nan ne Allah ya ce wa illan taf'alu walan taf'alu, wallahi in sun kasa a yanzu wannan lokacin naka, har duniya ta na wallahi ba mu iyawa. Wannan challenging ne Allah ya ba mutanen duniya, in dai ba ku yi ba a lokacin annabi, lokacin da kuke ganin challenging din, lokacin da akwai Larabawan waɗanda suke da hikima wanda yaren su ma bai gurɓata ba, balle na yanzu da yaren su ya gurɓata, to walan taf'alu, har duniya ta nade ba ku iya yi. Kuma abin da ya faru kenan. Yanzu ba wai alƙur'ani wai su zo da shi ba, alƙur'anin nan da an samu wasu sun zo sun yi makida a ciki, suka sa ɗan wani aya ko wata kalma wadda ba ta cikin alƙur'ani, wallahi nan take sai a gane. So nawa waɗannan Yahudawa da Nasara suke buga alƙur'ani irin wanga, sai ka gane shi sai ka ga ɗauka daga Saudiya ya fito. Duk wanda ya ga wannan Qur'ani ya sani Saudiya ya fito. Irin shi sai su yi irin shi da makari iri ɗaya na Malik Sahad Fahad ko Malik Abdulaziz ko wani iri. Kun san abin da za su yi? Sai su cikin wannan alƙur'ani gaba ɗaya izo 60 ɗin nan abu kalma guda kawai za su ƙara. Ƙila min ɗaya za su ƙara. Min. Kun gane? In suka ƙara min wani wuri inda min ɗin tana iya shiga, sai su bar shi, sai a wawwatsa shi. Sun sa doubting. Don haka kai alaran ka hardace shi babu min. Shi ko wani ya ta ya hardace shi da min. Abin da suke so. Amma ina suna yi sai Allah ya tona asiri. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa inna nahnu nazzalna dhikr.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allahu akbar. Don haka ba su iya wallahi. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da wannan alqur'ani ya Rasulullah, wa inna lahu lahafizun, kuma mun ɗauki alƙawarin mu za mu kiyaye shi. Don haka duk mai makirci na abin nan bai iya canza alqur'ani. Amma irin su Attaura, irin su Linjila, Allah bai ba da alƙawarin cewa zai tsare su ba. Don shi ne yanzu za ka gani wa'annan littafan Old Testament, New Testament, wani irin Jehovah Witness, wani iri duk ga su nan. Abin da Bible ɗin da yake Ingila ba shine yake Najeriya ba, da an yi shekaru sai su zo su ce za su yi abin nan a revision, eh? Yes, the New Testament. Kaga duk waɗannan su canza Alƙur'ani, dan shi wannan Attaura ne da Injila, Allah bai ɗauki alƙawalin tsare su ba, amma Alƙur'ani kan Allah ya ɗauki alƙawalin tsare shi. Wallahi in ba in kalma, in harafi guda ka ƙara, wallahi Alƙur'anin nan nan take za a fitar da shi. Kullum mutum ɗaruruwa ke har da shi Alƙur'ani. Yanzu duk duniya ko ina har da Alƙur'ani ake. Yanzu kawai ka je Saudiya, yanzu ka duba yadda limamai ke karanta Alƙur'ani. Yanzu ko ba Saudiya ba, a nan Najeriya, yanzu a nan masallacin, ku duba yadda malamai zuwa a yi tarawihi a karanta Ƙur'ani. Kuma almost duk manyan masallatai na Abuja haka ake fa. Eh? Ga tahajjud bayan Abuja haka ake yi a Kano, haka ake yi a Kaduna, haka ake yi a Sokoto, haka ake yi a Maiduguri.
Don haka wai magana ka kawo ɓanna a cikin Alƙur'ani kana ɓata ma kanka lokaci ne. Waɗanda suka hika fasaha da makirci da me sun yi sun kasa. Ina su Musailama, wanda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Makka, ya zo a Madina, ya hijira daga Makka zuwa Madina, ana shirin a sa shi sarki. Sai Annabi ya zo, sai wannan sarauta ta abin nan, ba magana sarauta ake, magana annabta ake yi. Sai bai samu wannan mulki, sai ta kulla ma Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci. In yau Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan, aka wata aya ta sauka mai, shi ma ya ce faqad unzila misluha, ni ma an sauka mai irinta. Da aka saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, da mutane suka ce mai yau an saukan ma Annabi abin nan wata sura ana ce mata suratul fil, yace ai ko shi an saukan mashi, ai dukkan su annabawa ne, shi ma annabi ne, shi ma annabi ne. Bai tsaya ma ya ji surar ba, sai ta shirme. Ya ɗoka da an ka saukan ma Annabi shi wai suratul fil, ya ɗoka faɗi ne za a yi ga yadda giwa take, ga yadda giwa take. Shi ma sai ƙirƙira shi cikin ɗaki, sai hito, ai ga surar da Jibril ya zo mai ita: alfilu malfil wa ma adraka malfil laha zambun qasir wa anfun tawil. Ya ta alfilu malfil, giwa giwa ce. Wa sanar da kai giwa? Ai giwa tana da wutsiya gajeruwa, tana da hanci dogo da haƙura masu kaifi. Sai zama abin dariya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mashi Musailamatul Kazzab, sarkin maƙaryata na duniya. Don shi ne kake je in mutum ya yi ƙarya sai a ce wallahi in kai ƙaryan Musailama, to daga nan shine kakanka. In kai maƙaryaci ne, Musailama ne kakanka. Ai kun san kowa yana da kaka, da na jini da na abin nan. To in kai maƙaryaci ne, leader nan shi kai, in ƴan uwanka musulmi kake wa ƙarya ko ƴan uwanka mutane, shi Allah ya wa ƙarya. Irin yadda ya yi yaji ya iya runtse ido ya ƙirƙira sura wai ce wai Allah aiko shi da ita. Kun ga ko kai komi bala'in ka baka cewa Allah ya aiko, sai dai ka wa ɗan uwanka ƙarya. To dan shi ne shi ake ce mai Musailamatul Kazzab, sarkin maƙaryata. To nan Allah ya ce ma Annabi ka ce musu haka, in an suka kawo sai in bi nasu, sai a yi comparing, compare and contrast, a gani wani Qur'anin wane ya zama daidai. In kuntum sadiqina, inda gaske kuke. To mi Allah ya ce?
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. Don haka ya Rasulallah, in sun kasa iya kawo Ƙur'ani gaba ɗaya kamar da aka nema su yi suka kasa, aka ce su kawo surori suka kasa, kai aya guda aka ce su kawo suka kasa, to fa in lam yastajibu laka, in ba su iya yin wannan ba suka karɓa maka ga request ɗinka, ga neman da kai musu, fa'alam, ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, ka san son ransu ne kawai suke bi. Sun kasa kawowa, don haka sun gano cewa wallahi wannan magana ba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ce. In dai har su sun haɗu sun kasa kawowa, Musailama da yayi ma shirme yayi ana mashi dariya. Sun san za su gano to lalle wannan Ƙur'ani hizo 60 a ce Annabi ya yi shi da kanshi, sun san ƙarya suke, suna bin kawai son ransu. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, wani ne ko ya fi ɓata irin wanda ya bi ma son ran shi, bi gairi hudan min Allah, ba tare da shari'a ta Allah ba, kawai ya biye masa ran shi, tunda shi ran shi bai son a ce Annabi shine shugaba, bai son ya bi addinin Allah, bari ya kirkira ƙarya ya kibin annabin Allah. Inna Allah, sane dai Allah, la yahdil qawma zalimin, haƙiƙa Allah baya shirya da wanda suka kasance azzalumai.
Su ne waɗanda suna ganin gaskiya ƙiri-ƙiri suka ƙita, saboda hasada, saboda son rai nasu da wasu abubuwa waɗanda suka hana musu a ɗaukar gaskiya. Don haka jama'a, wannan bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya muna shimfiɗa da wannan ƙissa ta Annabi Musa domin a gaya muna abubuwan da suke faɗa. Annabi Musa ne aka abin nan suke cewa suna son su bi, to ga da mutanen shi suka yi. Sannan kuma in kuka kwatanta kusan abin da ya faru da Annabi Musa da hiyaka ma ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ba gaskiya suke so ba. Kai ka wanda Allah ya shirya shine shiryayye, wanda ya batar kuma shine batacce. Fatar Allah ya sa muna cikin shiryayyu. Allah, abin da muka karanta daidai, ya Allah ka ba mu ladar shi kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shahe cikin zukata kuma ka gafarta muna. Nan za mu dakata. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, kuskure Allah shahe cikin zukata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.